Yani ka dawwama akan aikin da kake ba tare da fasawa ba. Wanda wannan kuma ya zo a cikin as-sahih, hadisin Aisha radiyallahu anha, take cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla." Mafi soyuwan aiki a wajen Allah, aikin da Allah ya fi so, shine aiki wanda ma'abucin aikin zai dawwama akan wannan aikin, ko da aikin nan ɗan kaɗan ne. Misali, abubuwan da suke salloli irin na nafila, ko azumin nafila, ko kaza na nafila, ko karatun ƙur'ani, ko kaza ko kaza, sai ka ɗaukar wa kanka tsarin da za ka iya. Karka ce yau zan fara ƙiyamun laili, to shikenan, bari in bi daren gaba ɗaya in yi ƙiyamun laili, gobe sai ka kasa tashi. Ba sa irin wannan aikin. Tashi ka yi minti 10 ko 15 a cikin nishaɗi, ka ƙare, ka kwanta ka huta. Ana so gobe Allah ka tashi, jibi ka tashi, ka ɗauki ɗan kaɗan inda za ka dawoma a kan shi. Irin wannan aikin Allah ya fi son shi sama da wanda zai kwaso abubuwa lokaci guda, ya kwaso kuma Allah ya zamana lokaci guda. Adwamu hawa in qalla. Aisha radiyallahu anha take cewa: wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza amila amalan dawama alaihi. Ku sani cewa annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk aikin da manzo Allah yake yi, to manzo Allah yana dawama akan shi. In ya ɗauko, babu ranar fasawa. Da haka sadaka ce, wani wuridi ne za ka yi na karatun ƙur'ani, za ka karanta abu kaza lokaci kaza, ka ɗauki daidai iya abin da za ka iya, kakka kwaso ya zama to ka kwasa. A cikin wata riwaya da manzo Allah ke cewa: "Iklifu min al-a'mali ma tudiqun." Ku ɗaukan ma kanku aiki wanda za ku iya, abin da za ka iya ka ɗauka, ka riƙa yin shi, ka dawo kuma akan shi. To wannan shine ma'anan allazina hum ala salatihim, waɗanda suke ba su da wancan ɗabi'a na son kai, na halu'a, su ne waɗanda suka kasance masu dawwama akan sallarsu da kiyaye lokacinta da yinta da a cikin khushu'i, da yinta kuma akan tsarin karantarwar annabin da Allah ya aiko. Sai ce: wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum.
والذين في أموالهم حق معلوم.